Primary a nan unguwar Adakawa Primary. Sannan daga nan na tafi makarantar sakandare ta Government Secondary School Gwammaja 1. Bayan na gama ta, na tafi yin karatu irin na addinin Musulunci da Alkur'ani, inda na sauke Alkur'ani a makarantar Ma'ahad Sheikh Ibrahim Mai Jalalaini. A bayan wannan na shiga harkar kasuwanci, inda daga baya na koma karatu, inda na tafi makarantar School of Health Technology, na yi karatun X-ray technician.
Daga nan shikenan kuma sai aka shigo masana'anta ta Kannywood kenan? Ko kuwa a'a, tun ana makarantar ma ana gwagwarmaya a cikin harkar industry?
So alhamdulillah, ita harkar gwagwarmaya ba industry aka fara ta ba. Kafin industry muke yin wasannin drama. Mun fara wasannin drama tun a 1978 a Adakawa Primary, a wata drama da ake ce mata Ɗan Alhaji. Wadda wannan drama ta Ɗan Alhaji drama ce wadda ta haɗa duk abin da ake nema a drama a wannan lokacin, dalili da manyan baƙi da kuma manyan mutane sun shiga cikin harkar tun a wannan lokaci, irin su wakilin Arewa da mai girma wakilin dabbobin jihar Kano da shauransu, wanda suka ba wannan drama gata wadda ta shahara a wannan lokaci.
To baba, yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, za ka yi shekara nawa a masana'anta ta Kannywood?
To, shi zuwan masana'anta ta Kannywood waɗansu shekaru ne da ake magana 1990, 1990 da wani abu. To amma tun kafin nan muna cikin harkar abin da ya shafi wasanni da shirya wasannin nan na drama. Ba zan manta ba, a 1984 zuwa da 85 na shiga cikin wata drama wadda ake yi a makarantar Government Secondary School Gwammaja 1, wadda ake ce mata Amfanin Ilimi ga Mata, a ƙarƙashin jagorancin wani zakakurin malaminmu, ana ce masa Malam Garba Turaki. A wannan lokaci drama ce wadda ta shahara, kusan duk wacce ta yi makarantar 'yan mata ta kwana a wannan lokacin tana da labarin wannan drama ko kuma ta ga wannan drama. Domin saboda ƙasaitarta, sai da ya zamana cewa ko drama kuke so a yi a makarantar ku ta kwana, to sai kun je Ministry of Education kun samu clearance sannan a yi.
An nemi dai permit kenan. An yarda, an amince.
Yawwa, sannan a samu approval, sannan a zo makarantar a yi muku. Wanda da dama na san da na faɗa na ce ni ne nake yin role ɗin Umma a wannan fim ɗin. To duk yan wannan shekarar wanda ta san drama, to za san wa ake nufi.
sun san
To tun wannan lokaci aka shiga har kuma kawo lokacin da muka zo muka fara tunanin a ya za mu yi a shiga harkoki irin na Kannywood, wato masana'antar fina-finai, wadda dai aka ɗan fara da kaɗan-kaɗan, kuma har aka zo aka zama ana fitowa sosai a cikin fina-finan, ana taka dukkan rawar da aka ba wa mutum ya taka. To wannan shi ne.
To shekarun aƙalla za su kai shekara nawa kenan tun daga farawa zuwa yanzu?
A to, in an ce tun daga farawa, idan na Kannywood ne, ka fahimta? To sai a ce tun daga kamar shekara 15 baya na Kannywood kenan. Amma idan an ce drama ce mai sunan drama, Yawwa, in an ce to drama ce mai sunan drama, to nan sai a ce tun 1978, kaga akalla wajen shekara 40 kenan.
Tun daga har gida kenan. Gaskiya ne, haka shekarun suke.
To wannan shine.
To baba, daga farawa zuwa yanzu wa'anne nasarori aka samu?
A nasarorin da aka samu suna da yawa. Domin dama da kaɗan kaɗan ake faro abu har kuma a zo a kai matsayin da ake ganin yau gashi ikon Allah, tun muna kallon su Ɗan Kurma, su Ɗan Haki, su Gasorogo, su Karo da Goma, a yasa Alhaji Buguzin.
Akai gaci.
Mu kuma Allah ya kawo lokaci, mu kuma yau mu ake kallo.
Gaskiya ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin godiyar Allah da kuma irin gwagwarmayar da idan da mun yanke mun ce ba za mu ci gaba da shiga cikin harkar ba, to da ba a samu damar kawowa matsayin da ake kai a yanzu ba a cikin wannan harka ta drama da fina-finai.
Wai shin baba, shin magana nan da gaske ne ko a'a shaci faɗi ne na mutane? Ka san kowa harkar fim akwai yanda ya ɗauke ta. Wani mutan gari suna kallon 'yan fim kamar 'yan iska ne.
'Yan fim watsatsu ne, duk wanda ya shiga fim kallon ɗan iska ake masa. Shin wannan zance haka ne ko a'a shaci faɗi ne kawai na wasu mutane daban da suke wa harkar ƙazamin kallo?
A to, wannan ai in kana jin zance na rashin fahimta, shine zance na rashin fahimta. Duk wanda yake cikin wata sana'a ko wata harka, ko wace iri ce, idan yana so ya zama ɗan iska a ciki, zai zama ɗan iska. In yana so ya fi wanda za a rinka kwatance da shi wajen mutunci da girmamawa, zai zama a cikinta. To wannan zance zance ne kawai na banza. Akwai mutanen kirki da yawa a cikin industry waɗanda ba za ka iya haɗa su da wani wanda yake tunanin shi baya harkar fim kuma shi mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutane suna da fahimtar abubuwa, sannan su da yawa mutane a society ɗinmu ba sa la'akari da kyan abin da izo. Kawai in ya zo, kawai za su karɓe shi su sa shi a ransu a matsayin abu mara kyau, sai kuma daga baya ya zo ya zama mai kyan. In ya zama mai kyan kuma, sai su rasa yadda za su yi su warware ɓatancin da suka yi wa abin.
Gaskiya ne. Kuma yawancin ma hakan in kaga ya faru, yawanci masu muzanta harkar daga baya su ne suke lallaɓa su ya za a yi su ma.
Haka yake mana, saboda mafi yawanci abin da suke faɗa ba gaskiya ce a cikin zuciyarsu ba, ka fahimta? Mutane da yawa a cikin harkar fina-finai yanzu, in na kawo maka misali, na ce irin su yayana na Congo, irin su yayana Malam Inuwa, ka fahimta?
Eh.
Yauwa, su dattijan arziki Bello Isaja, ko ba haka ba? Da yawa da yawan irin waɗannan mutane dattijai a wannan harkar, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, baba.
Yauwa, suna da mutuncinsu wanda har yanzu sun fi da yawa wanda yake waƙar.